To, 'yan uwa da abokan arziki, yau ce ranar rediyo, 13 ga wata ko?
Kai ka faɗi.
To, 13 ga wata yau muke taya al'umma murnar zagayowar ranar rediyo ta duniya. Ga yallaɓai, Director History and Culture, ranka a gaida mutane.
Alhamdulillah, to masha Allah, jama'a, muna yi maku sallama tare da kuma taya ku murna akan wannan babbar rana.
Kwarai da gaske.
Domin rana ce wadda take da muhimmanci a rayuwar ɗan adam.
Kwarai da gaske, ranar rediyo.
Ya san abin da yake ciki a ko ina yake ta fuska wannan kafa al'amari ne wanda yake na da amfani. Don haka rana ce da ya kamata a yi murna a kanta, a inganta ta, kuma inganta waɗanda suke amfani da ita.
Ibrahim, jira mana. Yallaɓai. Yawa.
Mun gode ƙwarai.
To, masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, Director History and Culture Alhaji Dakta Rabiu Kurfi. To, gani ga General Manager na Vision FM, Ibrahim Yunusa Dutsen Ma.
A Dutsen Ma.
To kaji. To, me za ka ce a wannan rana ta rediyo?
Alhamdulillah, rana ce mai matuƙar muhimmanci ga duk wani ma'aikacin rediyo.
Masha Allah.
Kuma rana ce mai muhimmanci ga wato masu sauraron rediyo baki ɗaya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma kamar da aka sani, duk ranar 13 ga wata na kowace shekara, ko in ce kowane watan Fabrairu, ake gaba gudanar da wannan rana. Kuma gashi Allah ya kawo mu kuma za a gudanar insha Allah.
To, Allah ya taimaka.
Da fatan Allah ya sada mu da alkhairin da ke a ciki.
Ina ne nan?
Ina nan Press Center.
Press Center.
Insha Allah da ke Ba, ƙwarai da gaske.
Ta 'yan jaridu. Nan Katsina.
Kwarai da gaske.
Haka ne.
Tsohuwar KTTV.
Eh, ƙwarai da gaske. To, Allah bai ya kamata kai magana.
Eh, to me zan ce?
Eh, ya kamata, ranar ku ce ai. Eh, ta rediyo.
Eh, to rana ne gaskiya.
Kusa 'yan jaridu.
Rana ne mai muhimmanci. Kuma idan ka duba ita jarida a ita rediyo duk tafi wannan ɓangaro na jarida irin shiga lungu.
Gaskiya ne.
Inda keke ke shiga, rediyo na shiga. Ba sai inda mota ko da mashin ko jirgin sama ba. Saboda haka kuma suna da yawan listeners fiye da dukkan wani sauran kafofi na yaɗa labarai. Saboda haka talaka wanda bai da komai yana iya ga rediyo. Mai kuɗi da miloniya yana iya ga rediyo. Kowa da kowa na iya jin rediyo. Saboda haka rediyo na da muhimmanci.
To, ya suna malamin?
A bata muhimmanci. Suna na Abdulhamid Sabo.
Shi kenan. Ga mu tare da Abdurrahman.
Sunana Abdurrahman Kabir Jani.
Jani. General Manager na Alfijir Radio. Eh, Alfijir Muhammad Haske.
To, To, alhamdulillah, wannan rana ce ta farin ciki gare mu.
Me za ka ce a wannan rana? Masha Allah.
Musamman ma'aikatan rediyo da kuma masu mu'amala da rediyo, domin rediyo tana da muhimmanci sosai wajen ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da al'umma.
Sosai.
Kuma lunguna da saƙo tana shiga, tana kai saƙon da ake buƙata. So alhamdulillah, wannan rana rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Tare mun malam, tare mun malam.
Kuma muna fatan Allah ya maimaita mana irin wannan rana.
To, amin.
Ta baɗin baɗaɗa ma insha Allah.
Abdurrahman Kabir Jani, muna godiya ƙwarai a general manager na Alfijir Radio.
A bisa selfie ake abu.
A bisa selfie ake abu.
Masha Allah.
Ga mutane da Allah shiga hatta malam. Malam shi ma ya zo taron
Ya yi waƙar rediyo.
Kwarai da gaske.
Ranar rediyo.
Ranar rediyo ta duniya ba.
Masha Allah. Allah ya kawo.
Kwarai da gaske. Yau shekara 100 da rediyo ke bada gudunmawa.
Masha Allah,
Me za ka ce Allah daga Allah, amma ka gabatar da sunanka.
To ai suna na Muhammad Bashir Usman Ruwan Godiya.
Na'am.
Daga sashen koyar da aikin jarida da ke kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Katsina ta wata.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ruwan
Wannan rana ce matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin duk wanda yake bibiyar rediyo, ko da bai karanta shi ba a karanci, ya san muhimmancin da gudunmuwar da bayarwa wajen ci gaban al'umma.
Masha Allah. rediyo take bayarwa. Kwarai da gaske. Sosai ma.
Ko ba komai, abin da shafi harkokin ilimi da na addini da na zamani, rediyo na cikin masu yaɗa shi yanzu.
To, muna godiya.
Abin da ya shafi ci gaba na rayuwa ta kowane ɓangare, harkar kiwon lafiya, harkar kasuwanci, harkar zamantakewa, babu lungu da sako da rediyo bai shiga wajen yaɗa wa'annan ci gaba ga mutane.
Sosai. To, muna godiya.
Ba shakka samun ci gaba yana dangane da abin da ya shafi ƙoƙarin da rediyo ke yi a wannan ƙasa ta musamman a yankin arewa.
Kwarai da gaske. Mun gode ruwan godiya. Mun gode, ruwan godiya.
Na gode.
Eh, baki abu magana.
Na gode ƙwarai.
Yawa jama'a, ga mu tare da kosan waƙa. Kosai, a gurguje, me za ka ce a wannan rana ta zagayowar murnar ranar rediyo ta duniya?
Allah
To, alhamdulillah, ni dai ba ni da abin zan ce sai in yi wa Allah godiya kuma in ƙara mai godiya, domin mun gani irin wannan rana, mun gani, mun gani, mun gani. Na farko abin da zamu nema, Allah kuma shi ƙara gwada mana wata sana. Kuma muna godiya ga ɗaukacin dukkan wani gidan rediyo da yake duniya, domin gidajen rediyo a duniya ba wai iya Katsina ko Najeriya ba, so suna ba da gudunmuwa, ko in ce sun ba da ko suna ba da, suna tsakar badawa, domin duk wani abu tun kan mu zo ko tun muna haka mu a rediyo ma muka san shi.
Kwarai da gaske. Shekara 100 yau.
Ba wai waɗannan abubuwan na zamani ba. Saboda haka mu muna alfahari da rediyo, kuma muna jin daɗin rediyo, kuma har gobe ba ma rabuwa da rediyo. Yanzu haka in ka duba a cikin Mota ta akwai ɗan ƙaramin rediyo na nan, saboda ni da duk abin da zan ji na fi ganewa in saurari rediyo.
Rediyo ko?
Saboda rediyo ya ba da sahihancin labari Sabanin wasu kafafen sadarwa da muke da su.
Godiya muke. Godiya muke. Godiya muke sosai da irin waƙoƙin da kake wa rediyoyi baki ɗaya.
Sunana Tukur Dan Ali.
Na shine kai ne ciyaman na?
Ni ne shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Katsina.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To, mai girma hakimi, muna so ka faɗa wa jama'a sunanka da kanka.
Sunana Usman Bello Kankara, MNI, kamar Katsina, hakimin Katare, kuma ga ya zo taro na yau.
Ranar rediyo. To, muna godiya. Allah saka da alkhairi. Ina tare da mai girma SA na gwamna, Alhaji Aminu Ubale.
Aminu Ubale.
Aminu, me zaka ce a wannan rana ta rediyo ta duniya?
Muna ma Allah Subhanahu Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai mahimmanci, rana wadda take kamar matsayinta take daidai da ranar wayewar kai, saboda rana ce wadda mu ba za mu manta da ita ba, saboda ranar rediyo tana cikin hanya wadda mutane suke isar da sakonsu kuma suke samun yanci. Tana da mahimmanci sosai, da mahimmancin ranar nan yana da yawa. Don haka muna murna da wannan rana, kuma muna fatar a yi shagulgula.
To, madalla, mun gode ƙwarai da gaske. So ga takwaransa shi ma muna tare da shi, Alhaji Sabo Musa, wanda kusan in ce waƙa ne daga baki mai tafi daɗi. Ko yanzu rediyo ma aka mashi saboda kuke magana akan shi.
Malam Sunusi Ano.
Eh, godiya nake, Alhaji Sabo Musa. Me zaka ce a wannan rana ta rediyo ta duniya?
To, Wannan rana tana da muhimmanci ƙwarai, shi ya sanya ma muna da wasu abubuwa gaban mu, amma muka bari muka taho. Rediyo na da muhimmanci a cikin al'umma duk duniya, musamman mutanen ƙauyuka da waɗanda suke zaune cikin dazuzzuka. Rediyo kaɗai ke sanar da su halin da duniya ke ciki da kuma halin da kowace irin hukuma take ciki a ƙasar nan. Saboda haka ni a wurina babu wata kafar sadarwa wadda take iya kai ko ina, duk talaucinka, duk inda kake cikin kutse, irin rediyo. Saboda haka rana tana da muhimmanci, kuma tana taimakawa wurin wayarwa da jama'a kai, tana taimakawa wurin sanar da gwamnati al'ummar ta bana cikin wani irin hali, tana sanar da al'umma wata hukuma na cutar wasu al'umma. Duka irin waɗannan sai ta hanyar rediyo. Saboda haka ranar rediyo ta duniya rana ce mai muhimmanci ƙwarai, shi ya sanya ma muka samu zuwa wannan wuri. Kuma in Allah da za mu tofa albarkacin bakinmu, za mu faɗi abin da rediyo ke, musamman mu da muka shekara kusan 35 muna hira da
Kuna magana da ita. Gashi yanzu cikin ikon Allah mun samu labarin ka samu ƙarin mukami ɓangaren
rediyo.
Rediyo, yauwa. To, mun gode ƙwarai.
Mun gode.
Masha Allah. Lawal Attahiru Bakori, shi mai gidana ne, ubana ne, kusan su suka koya min magana ma a rediyo. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala, wannan rana mu aka yi mawa kuma muke ake tayawa murna. Mun gode ma duk waɗanda suka zo, kuma wannan rana tana da matuƙar muhimmanci. Yanzu nan magana da nake da kai, a gidan rediyo muna can muna live program na telephone, ana jin sauraron ra'ayoyin mutane dangane da wannan rana. A zama ƙarfe 8 an yi a talabijin shi ma live. Saboda haka rana ce mai matuƙar muhimmanci. Daga nan zuwa wuri na uku kenan yanzu na zo kan hidimar wannan rana.
Masha Allah.
Kuma rediyo ba sai an faɗi muhimmancin shi ba. Kuma mu ake ma wannan taro saboda da a arewa Katsina na ɗaya daga cikin wanda suka fara sanin rediyo.
To, masha
Wannan rediyo da kake ji na jihar Katsina. To, kafin ya zama na jiha zuwa yanzu daidai shekarar shi 76 da kafuwa.
Shekarar 76.
Eh, an kafa shi tun 1947.
To yayi, to ba mu da lokaci. Alhaji Lawan, mun gode ƙwarai da gaske, general manager ne na gidan rediyo.
Ba dai maimai za a yi.
A ba mai mai kai dai. Yanzu bari mu rufe da mai girma Alhaji Muttaka Rabe. Na barka da na lafiya.
Alhamdulillah.
Gashi ka zo taron rediyo na duniya. Me za ka ce a gurguje cikin saƙon 30?
To, Allah sa alheri.
Amin.
Allah sa mu zo na baɗin baɗaɗa cikin hukuncin Allah.
Masha Allah, to muna godiya. Bari mu leƙa wajen huntuwan nan. Gabatar da sunanki da sauri.
Sunana Maryam Muktar Kafur, treasurer ta ƙungiyar mata 'yan jarida.
To, masha Allah.
Sunana Fauziya Lawal Mamman Dawai, ni ce financial secretary ta NAWIJ.
To, mun gode ƙwarai da gaske. Akwai mutane ɗimbi sosai in Ranar rediyo ta duniya, ga mu tare da general manager na Companion FM Radio, rediyon tarayya a nan garin Katsina, Alhaji Muktar Abubakar Dutsen Ma. Me za ka ce ba al'umma?
To ai alhamdulillah, mun gode ma Allah gaskiya. Ban san kalmar da za amfani da ita ba ko kalmomin da za amfani da su ba wajen gode ma Allah subhanahu ta'ala da kuma al'ummar da suka samu halartar wannan. An nuna kara gaskiya.
Na'am, na'am, na'am.
An nuna kara.
Masha Allah.
Kamar yadda ka faɗa, kamar yadda ake faɗa, rediyo duniya ce.
Rediyo duniya ce.
Kwarai da gaske.
Rediyo duniya ce.
Ita ke tattara baki ɗaya al'ummar duniya a wajen wato haɗa zumunci.
Sosai.
Wanda shine makasudi na farko kenan. Rediyo zumunci take haɗawa wanda ke ɗorewa har abada. Kana ga isar da sakonnin kowane ɓangare na duniya. Talaka wane ne, zamani ya zo da abubuwa da dama, amma har yanzu rediyo tana nan.
Rediyo dai tana nan.
Tana nan.
To godiya muke. Godiya muke Alhaji Muktar, mun gode da yake al'ummar da yawa. Ga mutane da wani tsohon mawaki da kuke ta ji a da, wai Dan Goma mai wannan waƙa. Dan Goma mai wannan waƙa. Me za ka ce wa jama'a, Dan Goma?
Allah shi baka nasara, alhamdulillah. Wannan taro Allah ya yi masa albarka.
To amin.
Allah sa wannan taro a tashi lafiya.
Amin ya rabbi.
Mun yi murna ƙwarai da gaske.
Amin.
Rediyo duniya ce.
Rediyo duniya ce. Ƙwarai, ai da rediyon ne duk mawaƙa ma suka yi suna. Za ka ji wani mawaƙin ma kana ta jin shi amma baka taɓa ganin shi ba. To wallahi muna da al'umma sosai a yau.
Ga ubangidan shi Injiniya Mansur ana tsori.
Subhanallah. Subhanallah.
Sannu. Ai ubangidan wani Babarbare baki ɗaya bayana yake
Injiniya. Injiniya.
Jama'a masu kallon mu, muna taya ku murnar wannan rana ta ranar rediyo. Sunana Muhammad Nuru Ismail daga Radio Najeriya Companion Katsina. Ina tara masu sauraron mu murnar wannan rana ta ranar rediyo ta duniya wanda ake gudanarwa a nan garin Katsina. Tare da abokin aiki na Sunusi Anu Sabuwar.
Godiya nake, godiya nake. To, a nan ina cikin rumfa wanda aka yi mixing maza da mata. Al'amin bayan dai. Yawwa, to wannan ita ce Hawa. Ko tashar Gagare?
Tashar Gagare.
To shikenan.
Bye.
To masha Allah.
Ai to sosai.
To madalla. Ai da masa dama ai kai magana ko? To sannun ku, sannun ku.
Dan hasko ne amma ban kai.
Eh, to ai dama dan haska ake so. Al'amin, zo mana. A ban kai nan ba. Ni ne
Shagon na Zumunta Media
Kwarai da gaske. Ramsan na saka cikin waƙa. Ba kai mun godiya ba, ba kai mun godiya ba.
Masha Allah.
Gaskiya ne Alhaji. Masha Allah sa albarka. Godiya. Bari mu zo nan wurin, akwai hilani, akwai mutane duk a wuraren. Salamu alaikum. Ranar rediyo ce, mai gidan ina kwana, ina wuni?
Ina Bello nawa shi ke ban gani.
Kuma kai shi ne damuka.
Allah sa alheri.
Amin.
Tunda kaga Anu ai shi kenan.
Shi kenan, ƙwarai da gaske. To bari in sanar da ku masu kallon mu, ga wanda ya fara koya min zaɓen rana a duk duniya. Ina katin ka mai sauraro na a yau da kullum, injiniya shine Salele Lawan 'Yan Ɗaki.
Ko gobe.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ani kenan.
Eh, a gaida jama'a, ranar rediyo ce ta duniya yau.
To ai ni abin zan ce ma tare da sallama. Jama'a sare mana na fili, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a wannan fili. Na za barka da rana daga rediyon jihar Katsina a kan mita 108 ko kuma a dogon zango mita 972 jihar Katsina.
Da godiya.
Ani kenan.
Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ji kan Salele 'Yan Kyaure. Ga mai Tahir.
Anu. Ya kwana biyu, Anu?
Lafiya kalau wallahi. Ya Companion?
Wallahi Companion, alhamdulillah.
Masha Allah. To a taƙaice ya kamata in yi tumbin giwa da kai.
To lahiya lau, Alhaji.
Ya sunanka?
Sunana Malam Saifullahi.
To Saifullahi, zaka ce a wannan rana ta rediyo ta duniya?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Muna godiya da Har da kaji ma mun ci sosai.
An dai ci abinci a rediyo. Ƙarshen ganin al'umma dai ga su nan, kowa sun iso. Nan ma ga wasu matasa sun taho domin taya murna, ko ba haka ba? To muna godiya ƙwarai. Dangalolo, zo. Wannan wani mawaƙi ne da ke waƙan moli-moli. Sunan shi Dangalolo. Ɗaya daga cikin manyan yarana ne. Eh, Alhaji Dangalolo, na tare da Jaka Yaba.
Bai iya cewa Dangalolo ba. Ku yi haƙuri.
Dangalolo.
Ku yi haƙuri, bai iya cewa Dangalolo.
Dangalolo ne ko
Sai Dangalolo ya iya. Bakin ne.
Ya kamata Kamata rediyo su shaida cewa kai ne Dangalolo. Wace waƙa za ka iya rera musu?
Ya kamata zan yi musu ya Ka gaji ka bari, zan ce Allah ya raba mu da zulumi.
Sakon 30. Ya amin ya rabbi. To Allah ya taimaka. To muna godiya ƙwarai da gaske. Yawwa, sannunku, sannunku matasa.
Yadda ake tafiyar da siyasa ɗin, za a ga gidajen rediyo da dama sukan shirya irin waɗannan abubuwa.
To nan kuma wata runwa ce ka Aliyu Arabian. A ka yi fushi da ni.
Dole mutane ina hushi da ogan Anu.
Ai yau Inna lillahi.
Saboda wata na 7. Ina zaune kuma bai zo gida ba.
Allah baka lafiya, Aliyu Arabian. Allah baka lafiya. Ga wani mai gidana a harkar wato wannan rediyo. Assalamu alaikum. Masha Allah. Lafiya kalau. Ranka dai. Me za ka ce a wannan rana ta rediyo?
To, ranar rediyo dai wata rana ce abin tunƙaho wurin. Saboda ko ba komi, tun muna yara abin da muka sani kenan har ya zuwa girman mu, kuma Allah ya sa muka shiga wannan sana'a ta rediyo. Kan tana taimakawa wajen ilmantar da mutane akan waɗansu abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Wanda inda babu ita, to ina gaya ma da yanzu babu wanda ya san
Gaskiya ne.
Wanda kuma mostly za ka ga rediyo suna taimakawa
Kwarai da gaske.
Ita rediyo tsakani ga Allah ta yi talabijin.
wajen tafiyar da irin waɗannan
Ta fi talabijin.
Ta yi talabijin saboda ai ita tana shiga ƙauyukan, ƙauyen ƙauye ma tana shiga.
Kwarai da gaske.
Kuma tana da masu saurare.
Ko ba wuta akwai batir.
Eh, kana kuma iya ɗauka ta ka tai gona, kaga ko talabijin ai baka iya ɗauka ta ka tai.
Gaskiya ne. Ai na ga shi yasa kila ma ba a ranar talabijin ta duniya ba sai aka yi ta rediyon. To amma baka gabatar da sunanka ba.
To sunana Abdul
Muna godiya sosai.
Gaskiya ne.
Da
Kuma ni darakta ne a sashen labarai da labarai na gidan rediyon jihar Katsina.
Umar Musa Bisa ga wannan muƙalar da ya gaba. Insha Allah ba tare da ba kan wayar ma al'umma kai, Alhaji Sabo Musa, wanda zai yi bayani
Taron nan duka da muke halarta duk saboda muhimmancin rediyon ne ya kawo mutane. Kuma za ka ga mutane waɗanda suke da manyan shekaru, za ka ga cewa waɗanda dama tun can amfana da rediyon, kuma rediyon ta kai su wani matsayi, su ne suka zo a halin yanzu saboda sun san amfanin da rediyon ke da shi.
gidajen rediyo suke badawa wurin kawo da tsaro ko zaman lafiya. Honorable Alhaji Sabo Musa, babban mai ba gwamna shawara kan harkokin tsaro.
Saboda haka wannan rana dan an ɗabbaka muhimmancin rediyo ba wani kuskure aka yi ba, saboda ai dama an san abin da ya cancanta ne ake biki a kai ne.
Afuwa, mai ba gwamna shawara kan wayar al'umma kai.
Gaskiya ne.
Kwarai ma da
To muna godiya ƙwarai da gaske wannan aiki. Masu kallon mu a halin yanzu, nan zan yi ban kwana da ku. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Zuwa anjima za mu nuna muku shagulgula, waƙoƙi da kuma 'yan ƙungiyoyi za a gabatar a wannan farfajiya ta tsohon gidan talabijin na jihar Katsina, domin insha Allahu ci gaba da wannan murna ta zagayowar ranar rediyo ta duniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kai ma DJ mu ya kamata a ɗauko ka. Yawwa, sannu, ya aiki?
Ina ba da gaisuwa, ina wuni?
Aiki ba mu samu ko? To madalla. To masu kallo mu, suna na Sanusi Anu, ni ma yana ɗaya daga cikin masu ɗan ba da gudunmawa ta ɓangaren rediyo. Ina ma kowa fatan alkhairi, fatan Allah ya maimaita mana wannan rana ta 13 ga wata na Fabrairu domin ƙara taya murna a wannan rana ta za rediyo ta duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma shugabannin da suka shirya wannan gagarumin taro har muka zama cikin waɗanda aka gayyata, muna muku godiya ƙwarai da gaske. Wannan rana tana da muhimmanci.
Akwai janareta.
Ni